نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, wannan masallaci na Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 21 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan biyu miladiya ta 2022, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id na al'imam al'allama Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na biyu cikin wannan littafi. Idan ba a manta ba, Ibn al-Qayyim yana magana akan tadabburin Alƙur'ani, wato tintintini a cikin ayoyin Alƙur'ani yayin da mutum yake karanta su, da halarto da ma'anoninsu, da ƙoƙarin fahimtar saƙon da yake ciki, wanda wannan shine babbar manufa ta ainihin saukar da Alƙur'ani, saukar da Alƙur'ani saboda wannan. To yana sharhin wannan ayar da take cikin Suratu Qaf: inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Lalle a cikin wannan abu da aka ambata a wannan sura, la dhikra, akwai fadakarwa, akwai jan hankali, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da hankali, aw alqa as-sam'a wa huwa shahid, ko kuma ya kasa kunne yana tare da zuciyarsa. Sharhin wannan aya ita ce shine Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi yake yi a cikin wannan fa'ida ta farko, wanda ya kirawo qa'idatun jalila. Yace: fa idza hasala al-mu'aththir wa huwa al-Qur'an, wal mahallu al-qabil wa huwa al-qalb al-hayy, wa wujida ash-shart wa huwa al-isgha, وانتفع المانع وهو اشتغال القلب وذهوله عن معنى الخطاب وانصرافه عنه إلى شيء آخر، حصل الأثر وهو الانتفاع والتذكر. Waɗannan sharuɗa da ya ambata, wanda ya ce wannan aya ta ƙunshe su ga duk wani wanda zai fahimci littafin Allah, to ya kamata waɗannan sharuɗa su tabbata. Na farko dai, al-mu'assiru, shi mai yin tasirin kansa, shine Alƙur'ani. Sannan kuma na biyu shine almahallu alqabilu, shine zuciyar da za ta karɓi wannan Alƙur'ani, ita ce zuciyar rayayya. To sannan kuma a samu tabbatuwar sharaɗi, shine kasa kunne da karkaɗa kunne da sauraro, sauraro na fahimta. Sannan kuma a samu intifa'ul mani'i, a samu kaucewar ko ainihin koruwar abin da zai hana a amfana ɗin, shine ishtighalul qalbi wa zuhuluhu, shine zanto zuciya bata shagala ba, zuciya bata tafi wani wuri ba da tunani. To in aka samu waɗannan abubuwa guda huɗu sun cika, to da wahala a ce ba a samu amfanuwa da abin da ake karanta na Alƙur'ani ba. Yace: fa idza hasala al-mu'aththir wa huwa al-Qur'an, idan shi mai tasirin ya samu, wanda shine Alƙur'ani, wal mahallu al-qabilu wa huwa al-qalbu al-hayy, aka samu kuma mahallin da zai karɓi wannan karatu, wanda karatun zai shiga ciki, wanda shine zuciya rayayya, wa wujida shartu, kuma aka samu sharaɗin ya tabbata, wa huwa al-isgha'u, shine kasa kunne da sauraro, wantafa al-mani'u, sannan abin da zai hana a amfana din kuma ya kau, wa huwa ishtighalul qalbi, shine shagaltuwar zuciya, wa zuhuluhu an ma'na al-khitabi, da kaucewarsa Daga ma'anar, wato fahimtar ma'anar da ake, maganar da ake, wansirafuhu anhu ila shay'in akhar, da karkacewarsa zuwa ga wani abu daban. Hasala al-atharu wa huwa al-intifa'u wa tadhakkur. To idan aka samu waɗannan abubuwa huɗu sun cika, to za a samu tasirin abin da ake buƙata, shine amfanuwa da kuma wa'azantuwa da shi Alqur'ani. To tadabburin Alqur'ani shine muhimmin abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alqur'ani saboda shi, kamar yadda muka yi bayani a wancan karatu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alqur'ani domin a yi tadabburinsa, ba wai kawai a karanta shi mujarradin karatu ba. Karatun Alqur'ani ba tare da fahimtarsa ba, wannan ba shine munadin ko manufar saukar da Alqur'ani ba. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi, shi littafi ne da muka saukar da shi mai albarka domin su fahimci ayoyinsa fahimta ta gaskiya, fahimta ta haƙiƙa. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Me yasa ba za su riƙa fahimtar Alqur'ani yadda yake ba, suna tintintini a cikin abin da ake karanta musu ko suke karantawa? To shi yasa za mu ga magabata daga sahabbai da tabi'ai da sauran malamai sun yi ta jan hankali akan wannan, cewa Alqur'ani a karanta shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Wannan shine muradi, shine manufar saukar da shi. Ba kawai a karanta shi ba, a iya tajwidinsa ko a haddace shi ba tare da fahimtar me yake faɗa ba. Wannan ba shine buƙatar ta sa aka saukar da Alƙur'ani ba. Tadabburi shi ake so a yi da shi, a fahimce shi, a fahimci saƙon da ya zo da shi, kuma a sanya wannan saƙon a cikin a aikace. Abdullahi dan Mas'ud, wanda an san yana ɗaya daga cikin makarantan sahabbai kuma yana ɗaya daga cikin masana tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda ya san Allah subhanahu wataala ya bashi sanin ayoyin Alƙur'ani da fassararsa, yana cewa: la tansuruhu nasra ad-daqli wa la tahudduhu hadha ash-shi'ri, qifu inda ajaibihi wa harriku bihi al-qulub, wa la yakun hammu ahadikum akhir as-sura. Ce kada ku riƙa watsar da Alƙur'ani, wato kuna karanta shi haka kamar kuna watsar da ƙwallon dabino, kamar da ka ci dabino ka tattara ƙwallon ka watsar, kawai kuna zubo karatunsa haka nan ba tare da kuna fahimtar me kuke karantawa ba. Sannan ya ce wala tahuzzuhu hadha shi'ri, kada ku riƙa wato kacaccala karatunsa, kuna jan shi haka da gaggawa kamar kuna karanta waƙe, ba tare da tsayawa ku bi shi daki-daki ba, kamar yadda Allah ce wa rattilil qur'ana tartila. Sannan ya ce wa qifu inda ajaibihi, ku tsaya ku yi tunani a waje, a guraren abubuwan mamakinsa, wuraren da ya ambaci abubuwa waɗanda za su ja hankali, ku tsaya ku yi tunani akan wannan. Wa harriku bihi alqulub, sannan ku girgiza zukata da Alqur'ani, ku girgiza zukata da abin da kuke karantawa ta hanyar ku fahimci abin da kuke cewa kuke karantawa, kuma zukatanku su raurawa. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Mu'minai kawai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu za su raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, ayoyin za su ƙara musu imani. Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah subhanahu wata'ala ya ce Allah ya saukar da ahsanal hadith, zance mafi kyau, littafi ne wanda yake gaskata junansa, mutashabihan, yana gaskata junansa, baya tufka da warwara. Masaniya, sannan mai biyun ta saƙo, yana kawo saƙo na albishir, ya kawo kuma saƙo na ainihin gargaɗi, ya kawo maganar 'yan aljanna, ya kawo maganar 'yan wuta, ya kawo maganar annabawa da salihai, ya kawo maganar kafirai da waɗanda suka bijirewa biyar Allah, ya kawo maganar aljanna, ya kawo maganar wuta. Mathani, yana biyan ta saƙonsa, duk saƙonninsa sukan zo biyu biyu. Taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu suna tashi yayin da suka ji ana karanta, duk fatun sai su tashi, tsika jikinsu ta riƙa kaɗawa tana tashi.
Thumma talinu juluduhum, sannan zukata, sannan fatunsu su sanyi, su yi taushi, wa qulubuhum ila dhikrillah, sannan zukatansu su karkata zuwa ga ambatan Allah. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wannan shiryar Allah ce da yake shiryar da wanda ya ga dama, duk kuma wanda Allah ya batar da babu mai shiryar da shi. Saboda haka Alqur'ani ana son a girgiza zukata da shi, ma'ana zukata su yi raurawa lokacin da suke jin ana karanta shi. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai tare da fahimtar ma'anarsa, tare da fahimtar saƙon da yake ɗauke da shi. Wanda yake jin maganar da baya fahimtar abin da ake karantawa, babu abin da zai girgiza masa zuciya kamar a ce wanda yake karantawar yana fahimtarsa ko yana sauraron abin da yake fahimta. Ce wala yakun hammu ahadikum akhir sura, kai zan damuwar ɗayan ku shine ya zai kare sura, wato ya zai kai ƙarshen sura. Kai ya zanto wannan ita ce damuwarsa, ya zanto damuwarsa fahimtar abin da yake karantawa, damuwarsa abin da yake karantawa ya riƙa ratsa zuciyarsa. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan sai ya riƙa fitar da hawaye yayin da ya ji abin da ya ratsa zuciyarsa, abin da ya tsorata shi, ya girgiza shi. Wannan shine manufar karatun Alqur'ani, shine manufar sauraron karatunsa. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance tare da Alqur'ani, sun kasance masu karanta shi don ya musu tasiri a zuciya. Ba wai kawai su manufarsu shine kawai su haddace shi ba, a ce ma mutum mahaddaci, a ce masa alaramma, a ce masa gangaren, a ce masa gwani, a ce masa, ba wannan ne manufarsu ba. Manufarsu shine su karanta su fahimta. Shi yasa kamar yadda masana tarihi suke cewa galibin sahabbai yawancinsu ba su haddace Qur'ani ba, yawancinsu ba su haddace Qur'ani ba. Mahaddata Alqur'ani daga baya aka riƙa samun su, amma a lokacin sahabbai ba wannan ne gaban su ba, baya daga cikin gaban su. Anas dan Malik yana cewa idza qara'a ahaduna aw idza qara'a ar-rajulu minna surat al-Baqara wa Ala Imran azuma indana. Idan ɗaya daga cikin mu aka samu ya karanta Baqara da Ali Imran, sai zama wani babba a gurin mu. Wanda yake nuna maka cewa makaranta Baqara da Ali Imran din ba su da yawa. Sai yasa sai zanto waɗanda suka haddace wannan suna yin girma a gurin a idan mutane, saboda ba kawai haddar bace, ba kawai sanin bakin ba ne, ba kawai iya rera shi ba ne, a'a, sanin abin da suke karantawa da fahimtarsa. Wannan shine su da ake cewa makaranta. Shi yasa malamai suka ce faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce yawmun nasi aqra'uhum bi kitabillah, wanda zai wa mutane limanci wanda ya fi su sanin littafin Allah, wa aqra'uhum, wanda ya fi su karanta littafin Allah. Malamai suka ce aqra'uhum a wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aqra'uhum bi kitabillah shine afqahuhum bi dinillah, shine yafi fahimtar addinin Allah, saboda abin da yake karantawa din yana fahimta. In ya zanto yafi kowa sanin Alqur'ani, ma'ana yafi kowa sanin addini. Saboda ba ana nufin tsurar karatun ba, zallar karatun, ya iya rera shi, ya iya tajwidi, ya iya waye, ya iya waye, ba wannan ne ba. Abinda ake nufi wanda ya karanta shi ya fahimta. Shi yasa a wata ruwaya a cikin Mustadrak na Hakim ta zo da afqahuhum bi kitabillah, wanda ya fi su fahimtar littafin Allah, domin su ne alqurra'u din, su ne makaranta a wancan lokaci. A cikin littafin Akhlaqu Hamalatul Qur'an na Al-Ajurri ya kawo asar ɗin Abdullahi dan Umar da yake cewa kunna sadra hadhihi al-umma, mu mun kasance a farkon wannan al'umma, wato yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana ar-rajulu min khiyari ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma ma'ahu illa surata min al-Qur'an. Sai kaga wani ɗaya babba daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama bai haddace wani abu sai sura ɗaya daga Alqur'ani, sura ce guda ya haddace, amma kuma yana cikin manyan sahabbai, yana cikin khiyaru ashabi rasulillah, yana cikin khiyaru ashabi rasulillah. Yace wa kana alqur'anu thaqilan alaihim, suna jin nauyin Alqur'ani domin karanta shi suke yi, kuma suke ƙoƙarin su aikata abin da suka karanta, su aiwatar da shi, su ga abin da suka karanta ɗin nan ya fito a aikace a rayuwarsu ta yau da gobe. To shi yasa Alqur'ani yake masu nauyi, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Haka Allah ya sifanta Alqur'ani cewa magana ce mai nauyi. Nauyinta ko shine abin da take kunshe da shi na umarni da hani, na dokoki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayar a cikinsa.
Saboda haka yayin da kake karantawa kana jin dokokin Allah ne, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, ka zama kaza, kar ka zama kaza. Saboda haka nauyi ne kake ƙara ji Ubangiji na ɗora maka. To saboda haka suna jin Alƙur'ani nauyi ne a kansu. Yake cewa wa ruziqul amala bihi, kuma sai aka azurta su aiki da shi, ya zanto abinda suka karanta din kuma suna aiki da shi. Sai ya ce wa inna akhira hadhihi al-umma yukhaffafu alaihim al-Qur'an, amma na baya bayan wannan al'umma Alqur'ani zai zo musu da sauƙi, za a yi ta haddasa, za a yi ta haddasa hatta ya qara'uhu as-sabi wal a'jami. Shi haka ga yaro kankan ya haddace Qur'ani, kaga wani wanda baya jin ko bihim a larabci ya haddace Alqur'ani, ko taho in kashe ka bai sani ba, amma ko mahaddaci ne. Saboda a wannan lokacin ba aikin ne aka sa a gaba ba, fahimtar ce ta dami mutane ba, abinda ta dame su shine su haddace kawai. Saboda haka ya haddace amma bai san me yake hadda, bai haddace ba. Sabanin su a wancan lokaci, kamar yadda Abu Abdurrahman As-Sulami yake cewa, in suka karanta aya 10 ba sa wucewa har sai sun fahimci ma'anarta da hukunce hukuncinta kuma sun yi aiki da ita. Aya 10 ba sa wuce su sai sun fahimci ma'anarsu sun yi aiki da su. Kaga ashe za a jima kafin a kai ƙarshen Qur'ani a karanci. Shine yace wa inna akhira hadhihi al-umma yukhaffafu alaihim al-Qur'an hatta yaqra'ahu as-sabiyyu wal a'jami, yace fala ya'malu, amma kuma ba sa aiki da abin da tunda baka gane abin da ka karanta ba, ta yaya zaka yi aiki da shi? Ba zai yiwu ka sa shi a aikace ba har sai ka fahimci abin da aka gaya maka. Baka fahimci saƙon ba, ta yaya zaka zartar da abin da aka umarce ka da shi? Haka nan a wata ruwa yake cewa laqad ishna dahran tawilan wa ahaduna yu'ta al-iman qabla al-Qur'an. Mun yi rayuwa, doguwar rayuwa wato tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mu sai an bashi imani kafin Alqur'ani, wato sai ya zanto mutum ne wanda ya san Allah yake kuma ƙoƙarin bin Allah kafin ma ya samu karantar Alqur'ani. Yace fatanzilu suratu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa yata'allamu halalaha wa haramaha wa amiraha wa zajiraha wa ma yanbaghi an yaqifa indahu minha. Ya zanto Alqur'ani ko sura ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ɗaya daga cikin sahabbai ya tsaya fahimci, ya karanci abin da yake cikinta na halal da abin da yake cikinta na haram da abin da yake ba da umarni a cikinta da abin da yake gargaɗi a cikinta, ya tsaya a inda iyakokinta suke. Ya ce sun mara'aitu rijalan, sai kuma yanzu lokaci ya yi tafi ya tafi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ga wasu mutane yu'ta ahaduhum alqur'ana qabla al-iman, ɗayan su zaga ya haddace Qur'ani amma ko ba imani a cikin zuciyarsa. Wanda ya ji tarihin Khawarij ya zai san haka. Khawarij ɗayan su yana karanta Alqur'ani amma Annabi ce la yujawizu hanajirahu, la yujawizu taraqiyahu, baya wuce makoshin su. Gashi suna karanta Alqur'ani amma ba sa fahimta, saboda ba wannan ce, ba wannan ne a gaban su ba, ba fahimta ce ta sha musu kai ba. To shine yake cewa thumma ra'aytu rijalan yu'ta ahaduhum alqur'ana qabla al-iman fayaqra'u ma bayna fatihati al-kitabi ila khatimihi aw ila khatimatihi. Ɗayan su kaga ya ɗauko karatu tun daga Fatiha har zuwa ƙarshen Alqur'ani. Yace la yadri ma amruhu wala ma amiruhu wala zajiruhu, bai san abin da yake umarni a ciki ba, bai san abin da yake tsawatarwa a ciki ba, bai san umarnin ciki da tsawatarwa ciki ba. Wa ma yanbaghi an yaqifa indahu minhu, bai san inda wanda abin da zai tsaya a wajensa ba, a kansa ba, bai sani ba. Yansuruhu nasran daqli, yana watsa sa kamar yadda ake watsa ƙwallon dabino. Haka karatun kawai yake zurzur ka ji shi yana karatu, ana masa kirari, amma bai san me yake karantawa ba. Duk wani abu, wani harafi ko wata kalma duk ya haddace yawanta Alƙur'anin. Ka tambaye shi kaza zai ce guda ne Alƙur'ani, farde ne, waye waye, duk ya sani. Amma kuma banda wannan bai san komai da yake karanta ba. Wani ma zaka same shi yafi kowa keta alfarma Alƙur'ani duk daga hadda tare da shi, saboda bai san me yake karanta ba, bai san hukunce hukuncen abin da yake karanta ba, kuma sannan ba imani a cikin zuciyarsa. Idan muka tuna hadisin da Imam Ahmad da Tabarani da wasu daga da Baihaqi suka ruwaito hadisin Abdullahi ibn Amr da Abdullahi ibn Abbas da wasu daga cikin sahabbai, Uqba ibn Amir, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aktharu munafiqi ummati qurra'uha, aktharu munafiqi ummati qurra'uha. Mafiya yawancin munafikan al'ummata su ne makaranta alqur'ani, su ne makaranta. Kuma zaka samu a yanzu, zaka ga da yawa ga mutanen nan sun haddace alqur'ani, amma kuma sun fi kowa tsiya, sun fi kowa lalata. In ka aje shi ya iya karatun alqur'ani, amma kuma ba ruwansa da ya san ma me yake karanta, ballantana ma ya aikata abin da yake karanta ba. To shi kaga tadabburin shine ma'ana, shine fahimtar ma'anar abin da kake karantawa, bibiyar ma'anar abin da kake karanta, ƙoƙari ka aikata abin da kake karanta a aikace. Wannan shine manufar saukar da alqur'ani, liyadabbaru ayatihi, ci dan su fahimci ayoyinsa fahimta ta sosai. Wannan shine yasa Allah ya saukar da alqur'ani. To amma sai ka ga a yanzu mutane abin da suka ɗauka shine a yi sauri, a yi gaggawa, a sauka. In karatu ma aka ɗauko ko tafsiri ake ƙoƙari ake ya za a kai sauka, a yi sauka, wanda ko ba wannan ba ne. In ka sauka ina za ka? Ka yi ta tafiya a kai, amma me yana dalilin sai ka sauka? Abu Jamra, ɗaya daga cikin almajiran Ibnu Abbas, sai yake gaya wa Abdullahi ɗan Abbas wata rana, yake cewa inni sari'ul qira'a, inni aqra'ul qur'ana fi thalathin, ina da saurin karatu, cikin kwana uku nake sauka. Yake gaya wa Abdullahi ɗan Abbas, ai ni a kwana uku, duk kwana uku sai na yi sauka. Shine sai Abdullahi ɗan Abbas sai yake ce masa, la an aqra as-surata min al-qur'ani fi laylatin fa atadabbaruha wa urattiluha ahabbu ilayya min an aqra al-qur'ana kama taqra. In karanta al-qur'ani a dare, in karanta sura ɗaya a dare, in karanta ta karatu daki daki, in kuma fahimci mai ciki cewa wannan ya fi soyuwa gare ni saboda in karanta ƙur'ani kamar yadda kai kake karanta shi. Wato ya karanta sura ɗaya ya fahimce ta, ya gane ma'anoninta, ya yi nutso cikin asrarinta, ya ce ahabbu ilayya min an aqra alqur'ana kama taqra, ya fi min soyuwa akan in karanta alqur'ani kamar yadda kai kake karanta shi. Saboda haka magabata suna ɗauka alqur'ani saƙonni ne, saƙonni ne na Allah subhanahu wata'ala. Kowace aya wani saƙo ne, kuma saƙon nan zuwa gare ka kai ɗan adam, saƙo ne zuwa gare ka. To babu rashin tunani da rashin dabara da rashin wayo, mahaliccinka ya turo maka da saƙo amma baka da maka san me yake gaya maka ba, wani saƙo ya turo maka. Shi yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa inna man kana qablakum ra'aw al-Qur'ana rasa'ila min rabbihim. Waɗanda suka gabace ku abin da suka ɗauki Alƙur'ani saƙonni ne daga Ubangijinsu. Fakanu yatadabbarunaha bil-laili wa yatafaqadunaha bin-nahar. Da daddare su riƙa karanta saƙonnin nan suna fahimtar ma'anonin, da rana kuma su riƙa neman ina ma'anar take a cikin ayyukansu, su riƙa neman ina wani abu ne za su ɗabbaka wannan ma'anar da suka aikata a cikin karakainarsu da kai komansu na yau da gobe. Saboda haka Alƙur'ani yana buƙatar tadabburi. Shi yasa Ibnu Taymiyya, kamar da ke cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad na 23, shafi na 55, yake cewa wal matlub min alqur'ani huwa fahmu ma'ani. Abinda ake buƙata wajen karatun Alqur'ani shine ka fahimci ma'anarsa, wal amalu bihi, ka kuma yi aiki da abin da ka fahimta. Fa in lam takun hadhihi himmatu hafizihi lam yakun min ahli al-ilmi wad-din. In dai wannan ba shine abin da ya damu mai haddarsa ba, to wannan ba za a lissafa shi cikin ma'abota ilimi ko addini ba. Wanda zai zanto yana ƙoƙarin hadda amma ba himmarsa ya fahimta ya aiki da abin da yake hadda ba, ya ce to wannan ba za a lissafa shi cikin ma'abota ilimi ba, ballantana a lissafa cikin masu ma'abota addini. Saboda abin da ake buƙata shine Karanta shi, a fahimce shi, kuma a yi aiki da shi. Domin Alƙur'ani shi zai gyara zuciya. Yana da cikin abin da suke gyara zuciya, kamar yadda Ibrahim al-Khawwas ko Ibrahim al-Nakhai, ɗaya daga cikinsu, yake cewa da'ul qalbi khamsatu ashiya, abu biyar ne suke magance cutar zuciya. Na farko sai ce qira'atul qur'ani bit tadabbur, qira'atul qur'ani bit tadabbur, karanta alqur'ani tare da fahimtar ma'anarsa da nutso cikin fahimtarsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake wanke zuciya ya gyara ta. Sannan abu na biyu ya ce wa khala'ul batni, da rashin cika ciki, ko dai yawaita azumi ko kuma rage haɗama wajen cin abinci, mutum ya ci ɗan kaɗan ya tashi. Bi hasbi mri'in minkum luqaymatun yuqimna sulbahu, haka annabi ya ce ya ishi mutum ɗaya daga cikin ku ƴan lomomin da zai tsayar masa da cikinsa, zai tsayar masa da rayuwarsa. Saboda haka ba a son take ciki da abinci, ko kuma ya zanto mutum kawai ba shi da wasu 'yan ranakun da yake ɗan nafilfilin azumi. To rashin take ciki ɗin nan da abinci yana ɗaya daga cikin abin da yake wanke zuciya, kamar yadda yake faɗa. Abu na biyu shine ya ce qiyamul laili, tsayuwar dare. Tsayuwar dare kuma daman an san karatun Qur'ani ne a cikinta. Saboda haka kaga dai an dawo batun tadabburi, ga munajatin Ubangiji tare da tadabburi. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila, ya ce ana nufin tsayuwar dare ita ce take sawa hadda ma ta tsaya a kwakwalwarka, ti kake ba da damar tadabburin Alqur'ani, take sa ka fahimci Alqur'ani, tsayuwar dare. Sannan at-tadarru inda as-sahri, at-tadarru inda as-sahar, lokacin da gefen asuba bayan mutum ya yi tsayuwar dare kuma ya kaskantar da kai yana ta addu'a, yana ta neman gafarar Ubangiji. Wa bil ashari hum yastaghfirun, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan baccin su kaɗan ne da daddare, inji Allah, baccin su kaɗan ne da daddare, amma idan asuba ta yi kuma sai su yi ta neman gafarar Ubangiji gefen asuba. Ba sa ruɗuwa da abin da suka yi na ƙiyamun laili, fatan su Allah ya karɓa ya gafarta musu kurakuransu da gazawarsu. Sannan abu na biyar ya ce mujalasatu salihin, zama da mutanen kirki. Zama da mutanen kirki abin da yake gyara zuciya. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka haƙurƙurtar da kanka, Allah yake ga annabi, ka haƙurƙurtar da kanka tare da mutanen nan da suke bautawa Allah safe da yamma. Su ne mutanen kirki, zama da mutanen kirki. Da bai ce zama da mutumin kirki kamar zama da mai sayar da turare ne, ko dai ya san maka, ko kuma ka saya, ko kuma ka ji ƙanshinsa. Wato dai ba za ka tashi haka nan a banza ba, sai ka ɗanɗani wani abu na albarkar abin da yake tare da shi. To wannan shine manufar Qur'ani, shine dalilin da yasa Ibn al-Qayyim ana yake gaya mana cewa waɗannan abubuwa guda uku dole su samu idan muna so mu samu wato tadabburin Alƙur'ani. Lalle a samu shi karanta Alƙur'anin kansa, ana so a samu tasirin, dole aka samu karanta Alƙur'anin kansa, sannan kuma a samu karatun nan yana shiga zuciya mai rai, yana shiga alqalbul hayy, yana shiga rayayyar zuciya. Zuciyar nan rayayya dole ta gauraya da ikhlasi, ba za ta zama rayayya ba sai ta zama mai ikhlasi, mai yi dan Allah, wanda zai riƙa karatun Alƙur'ani dan kawai a ce da shi makaranci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Huraira, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, mutane uku wanda da su ne za a fara rura wuta da su a ranar a jahannama ranar alkiyama. Daga cikinsu akwai wanda yake karanta Alƙur'ani ba dan Allah ba, kawai dan a lissafa shi cikin makaranta. A zo da shi ce mai kai, ya ce ai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya masa ta Alƙur'ani da ya bashi, ya ji cewa eh an bashi, cewa mai kai, ya ce ya karanta Alƙur'ani, ya karanta, ce a'a, ka dai karanta dan a ce maka makaranci, kuma an faɗa. Sannan yi umarni a ja shi giri zuwa wutar jahannama. Ka karatunsa bai amfane shi ba. Dama guda uku ɗin nan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Da wanda yake makaranci, wanda shine wanda Allah subhanahu wataala ya bashi alqur'ani, wanda ya kamata ya zanto mai ɗauke da saƙon Allah, ya isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma, ya ilmantar da su, ya sanar da su, ya wa'azantar da su, ya ja hankalinsu. Sai wanda yake fita jihadi fi sabilillah, wanda shi kuma kamata ya zanto mai bawa addini kariya daga waɗanda suke ƙwarin su yi farmaki a kansa ko akan masu yinsa, ya ba shi kariya da ƙarfin da Allah ya bashi, da ƙarshen da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sai na ukunsa wanda Allah ya bashi dukiya, wanda kamata ya dukiyarsa ta zama abin da za a yi amfani da ita wajen taimakawa addinin Allah da taimakawa bayan Allah ta hanyar sadaka, ta hanyar taimako. Waɗannan guda uku a kansu addini yake kafuwa. Addini bai kafu ba sai akan waɗannan mutane uku, akan mai ilimi, sannan kuma mai abin da mai jihadi, sannan kuma mai dukiya. To in ya zanto suka karkace, to sai sun fi kowa shiga taskwara na gobe kiyama, saboda su yafi kamata su fi kowa tsayawa da addinin Allah. To shi yasa zama su ne awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, su ne farkon wanda za a rura wutar jahannama da su, saboda su ne saƙon Allah subhanahu wata'ala yake a kansu. Su ya kamata su bawa addinin kariya, kuma sai ya zanto ba su yi dan Allah ba. Shi yasa za mu ga magabata suna karanta Alƙur'ani, amma sun ɗauke shi ibada ce tsakaninsu da Allah, ba wani abu da za su riƙa nuna wa mutane cewa suna yi ba, har ma ba sa so a san cewa suna yi, saboda wani abu ne tsakaninsu da Allah. Suna gudun wani abu na riya ya shigo ciki. Wannan ƙissoshi na magabata wato ta sun yawaita akan wannan, irin yadda suke ƙoƙarin ɓoye abin da suke yi na bautar Allah, musamman ma abin da ya shafi karanta Alƙur'ani, saboda ba manufarsu shine a ce da ɗayansu makaranci ba ko a ce ya yi sauka, amma manufarsu shine su samu haɗuwa da Ubangijinsu, su samu saduwa da ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu da Ubangijinsu. Asim ibn Abi Bakar ibn Abdulaziz ibn Marwan, kamar yadda ya zo cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, haka nan Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam a cikin littafinsa Fada'il Al-Qur'an ya rawaito cewa shi Asim ibn Abi Bakar ibn Abdulaziz sun tafi ƙasar Sham don ziyarar Suleiman ibn Abdulmalik, ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Umayya. Tare da shi akwai Umar ɗan Abdulaziz. Sai suka sauka a wajen Abdulmalik Ibn Umar ibn Abdulaziz, wato ɗan Umar ɗan Abdulaziz. Da haka suka sauka cikin dare, kuma ba shi da aure, haka gidansa suka sauka. Bayan an ci abinci an kwanta, kowa ya abin nan ya ja bargo ya rufa, alamar bacci ya ɗauki kowa, sai ya tashi ya kashe fitila, sai ya shiga karatun Alƙur'ani, yana sallah yana karanta Alƙur'ani. Sai ya zo kan faɗar Allah: afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Afara'aita in matta'nahum sinin, ashe baka gani ba ko baka bani labari idan muka ba su, wato muka jiyar da su daɗi a rayuwarsu na tsawon shekaru, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da ake musu alkawari zai zo ya zo musu, wato mutuwa ta zo musu ko alkiyama ta tsaya, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, duk abin da suka kasance suna jin daɗi a baya ba zai wadatar da su komai ba, ba zai amfana musu komai ba. Da ya zo kan wannan ayar sai ya riƙa maimaita ta yana ta kuka, yana ta maimaita ta yana ta kuka. Ashe shi kuma Asim ibn Abi Bakar yana jinsa, yayi fakam kamar bacci yake yi, yana jinsa, yana ta yana ta yana ta kuka. Yace har na tausaya masa, nace kar ma kukan nan ya kashe shi, saboda yadda je na shashsheka da sauransu, kukan nan ma ya kashe shi. Yace kawai sai nayi kamar irin miƙa, alhamdulillah, subhanallah, irin kamar ya tashi daga bacci, dan ya nuna masa abin nan. Yana jin haka sai ya tsit ya shiru. Ya ce daga nan ba ƙara jin motsinsa ba, bai sake cewa komai ba. Saboda mai? Saboda baya son amma fahimci me yake yi, wani karatu Ƙur'ani yake yi. A cikin Hilyatul Auliya na Abi Nu'aym, Mujalladi na 2, shafi 107, ya kawo ruwaya daga Sufyanu Thauri, Sufyanu Sa'id Thauri yake cewa kana amalu Rabi ibn Khuthaym sirran kullahu. Aikin Rabi ibn Khuthaym al-Thawri al-Kufi, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne. Ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai taɓa ganin shi ba. Mutumin Kufa ne, yana daga cikin ubbad, yana daga cikin zuhadu na Kufa. Arrabi ibn Khuthaym, za a yi sunansa yana yawan zuwa wani lokaci a wurin tafsiri da sauransu. Baya da ruwaya da yawa, amma kuma mutum ne mai tsoron Allah, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud. Kusan ana cewa cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud ma ba kamar sa, ba wanda Abdullahi dan Mas'ud yake girmamawa kamar sa. In ya shigo wajen Abdullahi dan Mas'ud, to da a dakatar da kowa har sai ya gama bukatarsa, sannan a ba mu wasu izini su shigo. Tare da cewa yana cikin almajiransa, har Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ganka da sai ya soka, saboda irin ɗabi'arsa da halayyarsa da nagartarsa da imaninsa da tsoron Allahnsa. Haka ayyukansa duka sirri ne, ƙoƙari yake ɓoye aikinsa, ba ƙoƙarin bayyana aikinsa. Ya ce Sufyanu Thauri yake cewa mutum ne zai shigo ya same shi ya buɗe mushaf, ya buɗe Ƙur'ani yana karantawa, da ya ga wani ya shigo sai sauri ya rufe, saboda kada a ma ce yana an gan shi yana karanta Alƙur'ani. To kwatanta da waɗanda za su zo su saka lasifika a unguwa, mutane sun yi bacci, su kama wai sauka suke, saboda haka har safe suna karatu ba, kuma ana ta gaggatsa karatun saboda ya sun riga sun ce sai sun sauka a daren, an hana kowa bacci. Ka kwatanta aikinsu da aiki wannan aiki. Na farko dai Alƙur'ani suka ɗauka, amma kuma saɓan Allah suke da shi, saɓan Allah suke da shi. Domin duk wanda zai shiga haƙƙin wani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, wasu suna ɗaga murya akan wasu, Annabi ya ce ku rage, ku daina ɗaga murya junanku da Qur'ani a cikin masallaci, inda ma nan ibada ce, sallah suke yi, nafila suke yi. Bare haka kawai mutane kawai haka ba gaira ba dalili su tsari wata biɗa, a zo a kunna lasfikar unguwa. Wasu ma ba a masallacin ba, a wani guri ne kawai za a ɗaura lasfika ko wata kwangila ce ko menene suka ɗauko, a zo kawai a kama karatu. Wannan saɓan Allah suke yi. Kar su zaci cewa wai Allah subhanahu wataala yana son wannan aikin da suke. Idan karatu kuke yi dan Allah, wa kuke sanarwa da kuka sa sifika a cikin unguwa? Wa kuke gayawa? In Allah kuke gayawa, yana buƙatar sai kun sa masa sifika? A tu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard walillahi ghaibu samawati wal ard. Ba wani abu da Allah yake boyuwa gare shi, ya san abin da alimun bi zati sudur, ko baka furta ba ma ya sani. To menene yasa sifika ka hana mutane bacci? Wani yana nan ba shi da lafiya, yana so ya samu ɗan dama-dama ya yi bacci, ka hana shi bacci, baka ɗau alhakinsa ba? Wasu yara ne ƙanana ana so su yi bacci, ka hana su bacci, baka ɗau alhakinsu ba? Wani ya fita ya wahala, ya jigata a gari, ya yi kucuba kucuba, ya gaji, ya zo yana buƙatar bacci. Allah ya sanya dare ya zama lokacin bacci ne, lokacin hutu ne, haka Allah ya kira shi. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar waja'alna al-layla subata. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dare ya zama hutu ne, ka hana shi hutawa da wani abu na bid'a marar asali. Sannan wani zai tashi ya ƙiyamun laili, yana buƙatar tattaro hankalinsa guri guda. Muna maganar tadabburin Alƙur'ani yayin da kake karanta Alƙur'ani, ashaddu wata'an wa aqwa qila. To amma kai da rugugin lasifika ka hana shi wannan tadabburi, kana jan ka hana shi wannan tsayuwar daren, kuma ka ce duk da wannan kai lada kake so ka samu gurin Allah, ko wata biyan buƙata kake so ka samu gurin Allah. Ka duba wannan In ya buɗe mushafi yana gama wani ya shigo zai sauri ya rufe, kada a ce an gaishe yana karanta Alƙur'ani. Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, ɗaya daga cikin tabi'ai kuma ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, ya kasance idan yana karatun Alƙur'ani sai wani ya shigo ko wani ya ƙwanƙwasa ƙofa ya nemi izinin zai shigo inda yake, to sai maza ya rufe Ƙur'ani. Wakala sai ya ce la yara anni aqra'u hadha alqur'ani kulla sa'a. Sai ya sauri ya rufe, ce kada ya je ya zaci cewa koyaushe haka nake, koyaushe aka zo aka same ni cikin karatun Qur'ani nake. Wai gudun kada a ɗauka ma wai mai karatun Qur'ani ne, sai sauri ya rufe Qur'ani. Amma wani sai ya shigo cikin jama'an ma sannan zai fara mummotsa baki, wai shi makaranci ne. Wannan ba shine aikin magabata ba. Kuma wanda zai yi wannan ta ina zai samu fatahi na Ubangiji har ya samu fahimtar ma'anonin Alƙur'anin kamar yadda waɗancan suka samu? Ba zai same shi ba. Wannan kissar Ibrahim an-Nakhai tana da cikin littafin Fada'il al-Qur'an na Abi Ubaid Al-Qasim ibn Sallam da littafin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Abu Ubaid ya rawaito a cikin littafin Fada'il al-Qur'an, wani mutum ya zo gurin Tamimud Dari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka zauna suka ɗan yi hira na wani ɗan lokaci, har dai ya ga shi Tamimud Dari ya saki jikinsa da shi, sai yake tambaye sai ya ce kam juz'an taqra'u min al-Qur'an? Wai yake tambayar wannan sahabin, wai kullum juz'i nawa yake karantawa da daddare? Irin yana so shi ma ya bashi labarin me yake yi. Sai yake tambayarsa, yana faɗa masa haka fa ghadiba, sai ransa ya ɓaci. Wace irin tambaya ce wannan? Ce la'allaka min alladhina yaqra'u ahaduhum alqur'ana fi layla thumma yusbihu yaqulu qara'tu alqur'ana al-layla. Yace watakila kai mutumin nan kana cikin mutanen da za su kwana da daddare suna karanta alqur'ani, sannan da safe su riƙa cewa jiya da daddare sun karanta alqur'ani ko sun yi sauka, kana cikin su? Yace fa wallazi nafsi bi yadihi la an usalliya arba'a raka'atin nafilatan ahabba ilayya min an aqra alqur'ana fi layla thumma usbihu fa aqulu qara'tu alqur'ana laylatan layla. Yayin rantsuwa ce, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, in tashi da daddare tsakanina da Allah in yi raka'a huɗu ta nafila ta fi min alheri akan in karance alqur'ani da daddare in fayi gari ina cewa mutane jiya da daddare na yi sauka. Saboda wannan ba alheri ba ne. To ka kiyasta wannan, ka kwatanta wannan da abin da muka ga magana a kansa. Ce yayi raka'a huɗu tsakaninsa da Allah na nafila ya fi ya zauna yana karatun alkur'ani ma ba lasifika ba, amma daga baya ya fito yana gaya mutane. To ina wanda tun sanda yake karatun alkur'ani duk duniya ta ji me yake ya sanar, in ma lasifika ta ɗan ɗauke sai a tsaya sai an gyara ta, saboda a ji cewa fa ba su fa tsaya ba. To har kullum ita bid'a haka take wahalar da mutane, kuma ta wahalar da mai ita, ta wahalar da wanda yake kusa da shi. Ba shi kaɗai zai, har kai ma da kake kusa da shi sai ya wahalar da kai. Yanzu da shi kaɗai ta shafa ya je can yayi abinsa, waye damu da shi? Sai dai a masa wa'azi ya gyara. Amma ya cika abin nan. Sai kuma waɗanda suke tashi su danna karatun Alƙur'ani a kaset. Mutum ya tashi ƙarfe 3 dare sai ya sa karatun Alƙur'ani, ya ware bolon, ya tafi kuma ya kwanta. Wai shi a tunaninsa abin kirki yake. To me ya hikimar ka tashi mutane daga bacci? Me za su yi maka? Ƙarfe 3, ƙarfe 4 za a yi sallah asubahi, wajen 6 saura kaɗan ya tashi ya sa karatun Ƙur'ani, ya koma ya kwanta. Kawai dan kawai ya disturbing ɗin mutane, ya hana su sakat. In aka yi masa magana ya ce Alƙur'ani ne fa, ana so a hana shi sa karatun Alƙur'ani.
Kaga ya tara gangamin jahilai. Yanzu wannan masu ɓaɓatin da karatu da lasifika ce za a hana su, su ce za a hana su karatu alƙur'ani, ce za a hana su bautar Allah, za a hana su alƙur'ani ne ba a so. Ai ba haka aka ce ba. Wannan tsakaninka da Ubangiji, in har bauta masa kake don ka samu lada, to yana jin ka da inda kake. Ba inda za ka shige ka ɓuya ko ka ce yanzu duhu ne baya jin ka, baya ganin ka, sai ka sa masa lasifika sannan saƙon zai je masa. Ba buƙatar wannan. Sannan ya rawaito mana daga Abdullahi dan Mas'ud, wani mutum yake cewa qara'atul qur'ana kaza wa kaza, yake gaya masa ai albariha je da daddare na karanta kaza kaza kaza, yana ba da labarin abin da ya karanta na alqur'ani. Sai Ibnu Mas'ud ya ce hazzuhu min qira'atihi kalamuhu, wannan maganar shine rabansa na karatunsa, wannan maganar da ya zo yana faɗa shine rabansa kawai. Ko kuma ya ce zalika hazzuhu min qira'atihi, wannan shine rabon nasa, ma'ana ya barar da ladansa duka. Wannan surutun da zai yi shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, qara'ta li yuqala qari'un wa qad qila. Wannan shine rabon kayi dan a ce maka makaranci kuma an faɗa. Malam ya ce fa in qila idza kana at-ta'thiru inma yatimmu bi majmu'u hadhihi fama wajhu dukhuli adati aw fi qawlihi aw alqa as-sam'a wal mawdi'u mawdi'u waw al-jam'i la mawdi'u aw allati hiya li ihda ash-shay'ayn li ahad ash-shay'ayn. Malam ya ce to idan aka ce tasirin abin da ake karantawa yana samuwa ne idan waɗannan abubuwa biyu sun haɗu, liman kana lahu qalbun aw alqas-sam'a, wato yana da hankali, yana da zuciya lafiyayya rayayya, sannan kuma ya kasa kunne, sai waɗannan abubuwan biyu sun haɗu sannan a samu tasirin. Me yasa aka kawo au? Au kuma tana nuna ɗaya daga cikin abubuwa biyu, kamar a ce liman kana lahu qalbun aw alqasama, wato ga wanda yake da lafiyayyar zuciya, hankali, zai samu tasirin, zai samu fahimtar alqur'ani ko zai samu azantuwa da alqur'ani, aw alqasama, ko kuma wanda ya kasa kunne, wato ko wannan ko wannan. Yace amma kuma a maganar Ibn Qayyim tana nuna cewa bayan ka kasa, bayan ka kana da wato layayyar zuciya, sai kuma ka kasa kunne, ka saurari abin da kake karantawa, ka halarto da zuciyarka lokacin da kake karatun, kada hankalinka ya tafi wani guri. Sai waɗannan abubuwa sun haɗu sannan ake samun wannan zikira ɗin da Ubangiji ya ambata, wa'azantuwa ɗin, tasirantuwa ɗin ba za ta samu sai waɗannan biyun sun haɗu. Shi ne ce idza kana ta'thiru, idan ya zanto ta'sirin inna ma yatimu bi majmu'i hadhihi, sai waɗannan duka sun haɗu sannan ake samun tasirin. Fama wajhu dukhuli adati aw, ya aka yi wannan aw ɗin ta shigo fi qawlihi aw alqasama, cikin faɗarsa aw alqasama, me yasa aka ce aw ko kuma? Wal mawdi'u mawdi'u wawul jam'i, kamata a ce wa alqasama maimakon au, kamata a kawo wawun wacce take nuna hada abin duka biyu, ba kowannen su yana cin gashin kansa ba. La mawdi'u aw allati hiya li ahadi shay'ain, ita au tana nuna ko wannan ko wannan. To shine sai yake cewa qila hadha su'alun jayyid, to wannan tambayar tana da kyau. Wal jawabu anhu an yuqal khurrija al kalamu bi aw bi i'tibari hal al mukhatab al mad'u. An kawo au a cikin zancen ne domin la'akari da halin wanda ake yi wa maganar kuma ake kiran shi zuwa ga wannan abin da ake faɗa a cikin ayar. Akwai wanda yana da wannan, akwai kuma wanda wannan yake buƙata. Kamar wato rukunin mutane ne guda biyu ko kashe-kashen mutane ne guda biyu ake magana da su, kowanne aka dubi ɓangarensa wanda zai sa in ya samu wannan zai amfana, ɗayan kuma sai ya samu wannan shi kuma zai amfana. Shi ne sai ya ce fa inna minan nasi man yakuna hayyal qalbi wa'iyahu tammal fitrati, daga cikin mutane akwai wanda yake da rayayyar zuciya, Kuma zuciya mai fahimta. Alqalbu ana nufin al'aqlu, ana nufin hankali. Tammal fitrati, kuma fitrarsa, asalin halittarsa, wato halittarsa ta asali tana nan cikakkiya, bata gurɓace ba, bata gauraya da wani yamutsin rayuwa ba. Yana nan kamar yadda Allah ya halicci zuciyarsa faraƙal, bata samu gurɓacewa ba. Fa idza fakkara bi qalbihi, to wannan idan ya karanta alqur'ani yayi tunani da zuciyarsa, wannan kuma zuciyar tashi tana nan garai. Wajala bi fikrihi, yayi kai kawo da tunaninsa, dallahu qalbuhu wa aqluhu ala sihhati alqur'an, to zuciyarsa da hankalinsa za su nuna masa ingancin alqur'ani, wa annahu alhaq, kuma alqur'ani gaskiya ne. Wato wannan ana maganar wanda Allah subhanahu wataala ya bar shi kan fidirarsa. To ko ba a zo an karantar da shi ba, wannan fidirar da Allah ya masa, hasken fidirarsa, hasken halittarsa ta farko da Allah ya yi masa, da zuciyarsa wacce take bata gurɓace ba, ko baka karantar da shi ba, ka zaunar da shi, kai masa karatu, shi da kansa in ya tsaya ya tunani da kwakwalwarsa da hankalinsa zai gane eh lalle alkur'ani gaskiya ne. Ba buƙatar koyarwa, ba buƙatar sai an zaunar da shi an ba shi darasi, saboda zuciyarsa garai take, bata gurɓace ba, fitrarsa, asalin halittar da Allah ya yi masa, bata lalace ba. Kamar yadda annabi ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce: "Khalaqtu ibadi hunafa", na halicci bayina masu karkacewa duk wata barna, wato wanda suke kan fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, suna kan asalin halittarsu da Allah ya yi. Saboda haka kowa Allah yana halittarsa akan fitra ne. Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Duk wani da za a haife shi, duk wani jariri da za a haife shi, ana haifar shi ne akan wannan fitra, wato halittarsa ta asali. Shaidanu ne daga baya suke zuwa su ainihin karkatar da mutum. To idan ya zanto fitirarsa bata lalace ba, ta gurɓace ba, shi da kansa ya zauna ya tunani, ya yi yawo da hankalinsa, shi kansa da kansa zai iya gano alƙur'ani gaskiya ne, ba sai an koya shi masa ba. Wa shahida qalbuhu bima akhbara bihi alquran, zuciyarsa ta shaida abin da alƙur'ani ya zo labarta, baya buƙatar sai an karantar da shi. To wannan shine kasan farko, liman kana lahu qalbun. Kamar akwai wanda in yana da lafiyayyen zuciya, to baya buƙatar sai an zauna an yi ta masa wa'azi, an yi ta jan hankalinsa, an yi ta lallashinsa, ba sai an yi masa wannan ba. Shi da kansa zai fara gane cewa abin da yake yi ɗin nan, in bautar gunki ne, ba gaskiya yake yi ba, bai dace a bauta wani ba. Ko da yawa daga cikin wasu, da yawa daga cikin Larabawa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bar bautar gunki, irin su Sayyidina Abubakar a cikin wanda suka bar bautar gunki, irin su Waraqat ibn Nawfal yana cikin wanda suka bautar gunki tun kafin Alqur'ani ya fara sauka, irin su Zaid ibn Nufayl, kakan Sayyidina Umar, duk suna cikin waɗanda suka gane cewa bautar gunki ba gaskiya ba ne, ba zai yiwu ba abin nan da muke sassaƙawa da hannunmu, ‘'ya'yanmu ma in su ga dama su wulaƙanta shi, su taka shi, su yi bol da shi, kuma a ce shi ne Allahnmu. Mu ɗauko dabinan ajuwa mu mammatsa shi, mu dudunkule shi, mu yi butun butumi, mu bauta masa, mun ji yunwa mu cinye, gobe mu kawo wani mu mammatsa. Ta yaya za mu bauta mu wannan? Ta yaya zai zama Allah? Ba iya hana kare kanshi da komai. Saboda haka su da kansu suka fara tunanin abin da suke ba daidai ba ne. Kaga wannan fitra ce, lokacin wahayi mun bai sauka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana fara masa wahayi da ya je gun Waraqat ibn Nawfal, ya ce: "Hadha an-namus alladhi ja'a Musa alaihi salam." Wannan shine dan saƙon da ya zo wa Annabi Musa alaihi salam. Wannan farko farkon wahayi kenan. Saboda mai? Saboda fitrar da yake tare da ita. To akwai waɗanda liman kana lahu qalbun, rayayyar zuciyar da yake ita, ita kadai ta isa ta nuna masa alqur'ani, ta nuna masa gaskiyar abin da alqur'ani ya zo da shi. Wani kuma sai an karantar da shi, shine au alqasam wa huwa shahid. To amma karantar da shi din ba zai yi tasiri ba sai ya zanto yana da zuciyar, sai yana da rayuwar zuciya. Sai wa huwa shahid, wa huwa shahid na ay hadirul qalbi, wato yana halarce da zuciyarsa.
Zuciyarsa tana tare da shi, aka karanta masa, to wannan shi ma Alƙur'ani zai amfane shi. Wanda wannan insha Allah shi ne bayanin da Ibn al-Qayyim zai mana magana akan haske da yake tare da mumini. Akwai haskokai, in ana jam'in haske, akwai haskoki da yawa da yake tare da mumini. Akwai nurul tabi'i, akwai nurul fitrati, akwai nurul shar'i, akwai nurul imani, akwai nurul ittiba' wanda ke tare da mumini har zuwa nurul madkhali, nurul makhraj, nurul alqabri, nurul qiyamati, har aje ga hasken da ya sa nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Insha Allah a karatun gaba za mu karanta wannan aya, Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkat. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.